Mika wuya bata taso ba. Idan ka shiga jaraba irin wadda na shiga, ai babu wani abu kuma da zai tsorata ka. Barazanar duk da ake wa dan adam wanda yake kan mulki ko kuma yake ƙoƙarin ya faɗi gaskiya ko ya tsaya kan gaskiya shine a ce za a yi mai abin da aka yi mana. To an yi mana. A sirrin dai na farko shine addu'ar mahaifiya. Na biyu shine addu'ar bayan Allah waɗanda suke mana da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah shi ya kawo yanayi a yanzu da kuma muka samu kanmu na muna cikin farin ciki a shugaban ƙasar Najeriya ya wanke mu. Ko ma me dalilin da ya sa ya yi haka, in ma akwai wata manufa suke tunani. To mu dai fatan mu shine Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma duk wanda ya aikin alkhairi to alkhairi ne zai bi mashi. Domin kamar yadda ka sani, a faɗin Allah ne, ba abin da ke biye wa alkhairi illa alkhairi. Saboda haka wannan abin da Bola Tinubu ya yi, mune mashi godiya. Ai kafin shi akwai gwamnatoci da aka yi a baya waɗanda sun san da abin da ya same mu, amma ai ba su bana ba, wasu ma da hannunsu a cikin abin da ya same mu.
Wasu suna ganin kamar in mutum ya shiga irin wannan, to nan gaban an ce zo ka tsaya kan abin da ya shafi talaka, wani zai ji tsoro. Yaya har yanzu kana nan kan bakarka na tsayawa kai da fata akan gaskiya duk da wannan jaraba da aka shiga aka fita?
Da wahala a ce wanda ya shiga jaraba irin wanda muka shiga a lokacin da ake cikin jaraba wannan bai samu wani lokaci da ya zauna tunani irin wannan ya zo mashi a zuci ba. To amma abu mafi mahimmanci shine talakawa dai da ake magana, wato ba mutum ɗaya ba ne, wato tarayya ce. A cikin talakawan nan kala-kala ne. Misali, Allah ya san mun samu goyon bayan jama'a da waɗanda muka sani da waɗanda ba sani ba. Allah ne kawai ya san irin mutanen da suka yi mana addu'a akan abin da ya same mu. Allah ne kawai ya san irin talakawan da suka jajanta mana da kuma waɗanda a zuciyarsu suka yi baƙin ciki ga abin da ya same mu. To kaga idan mu ce za mu yi jamu akan cewa a'a, ba mu samu goyon bayan talakawa ba, kuma da yawa daga cikin talakawan ma me za su iya yi da ya same mu? Rigima muke da wasu manya-manya masu ƙarfi a ƙasa waɗanda kila ba abin da shi talaka zai iya yi illa ya nuna baƙin cikin shi ya yi addu'a. Kuma alhamdulillahi Allah ya sa mun samu wato tausayawar talakawa da kuma addu'o'insu. Kuma muna da kyautata zaton cewa daga cikin abin da ya same mu ma, mai yiwa Allah a cikin addu'o'in nan da talakawa suka yi, ta yiwu addu'a wani bawan Allah ne Allah ya amsa, muka samu kan halin da muke ciki. Saboda haka babu wannan ba zai hana mu mu ci gaba da abin da muke ba. Abu na biyu shine, idan dama abin da kake yi kana yi ne domin shi ne kake ganin gaskiya kuma tsakaninka da Allah kake yi, ai tunanin wani yana tare da kai ko wani baya tare da kai ai ba zai hana ka kai abin da yake na gaskiya ba. Lokacin da muke majalisa muke tsayawa akan abubuwa, ko a wannan lokacin akwai waɗanda ba sa tare da mu, akwai waɗanda suke adawa da abin da muke yi, akwai waɗanda suna kiran mu ma ko kuma su tunkare mu da nuna bakin cikin su akan abin da muke yi. Wasu ma a lokacin a gwamnati suke. Dan ba zan iya tuna ba, duk sadda muka zo muna rigima da tsohuwar gwamnatin Obasanjo, akwai wasu gwamnoni ne ma suna kan kujerun gwamnoni a lokacin, amma duk hanyar da za su bi su nuna mana cewa mu kauce daga wannan abin, ba abubuwan da ba su ba. Amma mu mun san abin da muke yi a lokacin daidai ne, kuma muka tsaya muka yi, kuma mun yi ne dan Allah, kuma mun yi don tunanin shine zai taimaki a ci gaba da ɗaukakar ƙasa. A fatan mu shine abin da muka yi daidai Allah ya karɓa, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana.
Wato honorable, kalamanka har yanzu suna nuna Faruku Lawan ɗin nan da aka sani ne akan gaskiya, har yanzu baka miƙa wuya ba.
To ai maganar miƙa wuya bata taso ba. Idan ka shiga jaraba irin wadda na shiga, ai babu wani abu kuma da zai tsorata ka. Dama dai barazanar duk da ake wa ɗan adam wanda yake kan mulki ko kuma yake ƙoƙarin ya faɗi gaskiya ko ya tsaya kan gaskiya shine a ce za a yi mai abin da aka yi mana. To an yi mana, kuma da aka yi mana har muka daga ranar farko da muka shiga wannan waje har Allah ya fito da mu, ba ranar da muka daina wa Allah godiya akan ya ma sa mun shiga wannan wajen. Domin mu ba mu taɓa kallon zuwan mu wannan wajen akan wata faɗuwa ba, a riba muka kalle shi. Domin Allah ya ba mu dama, misali abubuwa na addini Allah ya ba mu dama mun yi abubuwa na nazari akan ma rayuwar mu da mu'amalar mu da jama'a, Allah ya ba mu dama mun yi.
Honorable, kusan a lokacin da kake cikin wannan jarabawa ba a ga wani alamu da yake nuna damuwa ko wani kunci daga gare ka ko makamancinsu ba. Menene sirri ne?
To, a sirrin dai na farko shine addu'ar mahaifiya. Na biyu shine addu'ar bayan Allah waɗanda suke mana da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Na uku shine daga ranar da muka shiga wannan waje muka kudurta a zuciyarmu cewa yanayin da muka samu kanmu jarabawa ce, jarabawan nan kuma kaddara ce daga Allah. Kuma muka maida lamarin ga Allah, muka kuma gamsu da cewa inda muka samu Kanmu a wannan lokacin nan Allah yake son mu. To wannan ita ta sa har muka gama zaman mu ba mu taɓa jin wani yanayi na kunci ko na damuwa ko na firgici ko na tashin hankali ba, domin duk inda ka samu kanka ka yadda nan Allah yake son ka kasance, to baka da matsala. Kuma alhamdulillahi, wannan ya sa muka gama zaman mu lafiya, muka fita lafiya, kuma har yanzu gashi mun zo mun ci gaba da al'amuran mu, kuma mun ci gaba da yi wa Allah godiya. Yanayin ma da muke ciki a yanzu mun san daga Allah ne, kuma mu ne mashi godiya.
Amma Ga mamaki kuma shine da ka fito sai aka ga ka ci gaba da al'amuranka kamar irin wannan abu ma bai faru daga gare ka ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko akwai wani abu da dama ka taka ne ko yaya?
Babu wani wanda mutum ya taka illa cewa kowanne yanayi muka samu kanmu, to haka abinda Allah yake son mu yi kenan. Wannan ita ta sa duk cewa ba wata masaniya muke da shi akan abin da ya same mu a yanzu ba, to amma dai mu mun san jarabawa da muka shiga da ƙarshen ta zai kasance alkhairi, kuma alhamdulillah mun fara ganin alkhairin. Allah ya tabbatar mana da alheri a gaba a rayuwarmu.
To muna godiya, inda wani saƙo za a iya iso da masoya.
A sakonmu dai kamar yadda na faɗa na godiya ne, sannan muna kira ga dukkan masoyanmu akan cewa mu yi wa Allah godiya, a taya mu yi wa Allah godiya, a taya mu yi wa Allah godiya, a taya mu yi wa Allah godiya, sannan a taya mu yi wa shi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu godiya akan wannan abin da ya mana. A madadin iyali na da 'yan uwana da dukkan magoya bayana da masu ƙaunata da duk waɗanda suka ba mu gudunmawa ko ta fatan alkhairi ko ta addu'a, a madadinsu ina godiya ga shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wannan abu da ya yi, Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma yanda ya faranta mana shi ma Allah ya faranta mashi. Haka tsohon gwamnan jihar Kano, a tsohon shugaban jam'iyyar APC da Abdullahi Umar Ganduje, da amini na, abokina, dan uwana Sanata Barau Jibril Maliya, da mataimakin shugaban majalisar dattijai, da Dr. Tajuddin Abbas shugaban majalisar tarayya, da 'yan majalisar tarayyan, da ma sauran 'yan siyasan mu da bayan Allah, da musamman 'yan mazaɓata ta Bagwai da Shanono. Mu ne muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Sadda Allah ya sa muka shiga cikin wannan jarabawar, kun tsaya tare da mu, kun ba mu gudunmawa, kun ba mu taimako, kun nuna mana ƙauna. Kafa bata taɓa yankewa ba a kai ziyara da kuka yi mana. Mun san abin da kuka yi, mun gode, kuma muna fata godiyar Allah ta fita mu yawa akan abin da kuka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna tabbatar muku in Allah ya yarda wannan dama da Allah ya bamu, to Allah ya sa ta zama wata hanya ce da za ta daɗa kawo inganci ga harkokin rayuwarmu da taku gaba ɗaya, da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Najeriya.